Na sha gaya muku cewa a matsayinka na namiji, kar ka yadda macen da ba ta girmama ka, ka zauna da ita. You understand? Number one thing a matsayinmu na maza, ba duk duniya ba abin da muka fi so kamar girmamawa. Idan mace ba ta, na sha gaya muku, idan mace ba ta girmama ka, to ba ta son ka, ta daina son ka, ta fara girmama wani. Girmamawa shine number one thing da muke bukata, ba soyayya ba. Idan mace tana girmama ka, to mu za mu iya miki komai. Amma da zarar mace ta daina girmama ka, na sha gaya maka cewa lokacin da mace, yawanci duk abin da mace take tana gwada ka ne. Da zarar mace ta fara rashin girmama ka, ta yi maka wani abun rashin girmama, instead of ka ɗau mataki sai ka fashe da dariya, ka yi dariya. Gobe haka, jibi, to ta fara raina ka, ta daina girmama ka. Idan aka tafi a haka, kai kuma kana tafiya a haka, akwai lokacin da za ta ji kuma ita, tunda kai a matsayinka kai ba namiji ba ne, ba za ka iya ɗaukan mataki ba. You understand? To a lokacin kuma za ta ji soyayya da kai ba daɗi, ba ta yi soyayya da kai ba saboda me? Kana da hali irin na mata. To ita kuma za ta ji gaba ɗaya kai baka yi mata ba. Saboda me? Kai mutum ne wanda baka da tsari, kai mutum ne wanda kai ba cikakken namiji ba ne. Ya aka san namiji? Idan aka yi mishi abu, zai yi tsawa, zai yi magana. Ko da yawan magana ma baya tasiri a gaban mace. Ka gane? Lokacin da mace ta yi maka abun rashin ɗa'a, rashin girmamawa, ta gwada ka, idan kai kaman ka yi ɗaukan mataki, to ta ɗauko gangaren yin abun da ya fi wannan. Kun gane? Me ya kamata ka, ya kamata duk lokacin da number one thing ya kamata ka, matakin da ya kamata ka ɗauka a matsayinka na ɗa namiji shine idan mace ta yi maka rashin girmamawa, ta yi maka rashin girmamawa, shine dole ne ka ɗauki mataki. Mataki biyu za ka ɗauka mai tsauri. Na farko, na sha gaya muku cewa dole ne ka nuna, kar ka zama cewa ni zan miki kaza, a'a, a baki. Idan kana yawan magana a baki wa mace, maganarka ba zai yi tasiri ba, za ta saba da maganarka. Duk lokacin da ka yi magana ma za ta ce maka, "Dube shi, sau nawa kake faɗin cewa ma ba ka iya yi?" To za ta ɗauki maganarka bai da muhimmanci. Sai dai ta yi ta yi. Duk duniya na sha gaya muku ba abun da mace ta fi so kamar me? Kulawa. Dole ne idan mace ta yi maka abun rashin ɗa'a, ta yi maka, ta ƙi girmama ka, ta ƙi girmama ka, ta maka rashin girmamawa, to dole ne ka janye kiranta, chatting, komai dole ka dakata da shi. Sai ran da ta nemi afuwa. Idan ta nemi afuwa ma, ba wai a lokaci ɗaya fa za ta dawo ba. You have to take a very long time kafin nan. Kuma in za ka yadda ma, kar ka yadda da sauƙi, because idan ka rasa girman ka a gun mace, to ka zama fankan fiyo, baka da wani amfani a gabanta. Number one thing a matsayinka namiji shine ka riƙe respect ɗinka, wato mace tana girmama ka. Idan mace ta daina girmama ka, ba ta ganin ka da mutunci. To ran da ka rasa shi kuma baka da wani mutunci a gabanta kenan, baka da daraja. So as a man dole ka riƙe wannan. This is your masculine energy a turanci. This is your masculine energy. Abin da kake ji da shi a matsayinka na namiji, kaga kuma ana so a ƙwace maka shi. No, kar ka yarda da wannan. Ya kamata ka san wannan, very important. It is either a rabu ko kuma ka ɗau mataki mai tsauri wanda ba za su sake irin wannan ba. Akwai laifi da yawa wanda mace za ta yi wanda za ka kau da fuskan ka ma ba ka yi magana ba. Akwai kuma wanda za ka yi haƙuri, dole ne ka yi haƙuri. Saboda me? Ita mace ne, tana da rauni. Akwai kuma wanda ina ba zai yi haƙuri ba. Dole sai an ɗau mataki.